Hawa ne, ina da nawa kishi daidai gwargwado. Ban ni kishi na bana kishi akan mijina ya ƙara aure. Ba zan yi wannan ba saboda ban yi ma kaina adalci ba.
Ba za ki kishi ba?
Zan ji zai taɓa ni. Amma Allah ne ya ce, Allah ya riga ya rubuta, ko na yi kishin sai Allah ya fitar da nin, kuma dole sai ya ƙara wannan auren.
Yanzu misali kamar agogo hannunki a ce za a raba biyu, za a yi sharing, ya za ki ji a zuciyarki misali?
Ban ce maka ba zan ji wani abu ba. Har ga Allah ina gaya maka ina da aure yanzu. Kuma ina mai mata nake aure. Ko babu irin abubuwan da wani abun yana so samun rai, wani baya so samun rai. Kamar yadda na gaya maka, uwar gidana har ga Allah ni bana kishi da ita. Ina bata wallahi bana yi.
Kwata-kwata?
Bana yi. Saboda ta ga mata biyu kafin aka auro ni a gabanta. Duk wani abu kowa da irin halin shi da yake zuwa mata da shi. Ni bana kishi da ita, ina bata girmanta da Allah ya bata, kuma duk abin da zan yi in ƙara mutunta ta kuma in mutunta kaina a gaban mijinmu ina yi daidai gwargwado. Na gaya maka tana da yara. Ni shigowa na kenan yanzu. Ta yaya za ka shigo ka ce wai za ka fitar da wanda ta zo ta haihu, ta gama wahala da miji? Fi sabila mi magana Allah da Annabi. Bai dace ba. Bai dace ba. Ka soma kanka abin da za ka soma ɗan uwanka. Amma kaga in mutane suka lura kuma ana zaman lafiya, akwai mutanen banza. Wannan zai zo ya soke ki, ke ga abin da wancan take faɗa, ke ga abin da wancan take faɗa.
Eh.
Duk na gani, na ji, an gaya min, an gaya mata. Is left for us mu kuma matan mu yadda da abin da suka faɗa, mu zo mu jawo wa kanmu tashin hankali, mu yi ta rashin mutunci bayan inda hankalinmu ya kamata mu fuskanta a kan shi ne mijin namu. Ai ya aure mu ne domin mu daɗaɗa mashi. Ya aure mu ne don yana son mu. Ya aure mu ne don mu ƙara mashi kwanciyar hankali kuma da haɗin kai domin tarbiyyantar da yaran shi da kuma harkokinsa da ya saka a gaba na yau da kullum. To idan mun zo muna yaƙen juna, muna tashin hankalin, ta ina za mu samu kwanciyar hankalin da shi za mu bashi wannan kulawa? Mata da yawa a gida sai kaga suna competition. Babu wani competition a aure, halittar da Allah ya maki daban ne da halittar 'yar uwarki.
Babu wannan.
Me amfanin shi? Ni duk abin da na shiga da shi gidan mijina, na shiga da shi a yanda nake ne. Ko da shi ko ba shi, haka zan ci gaba da rayuwana. Ba wani competition tsakanina da uwar gidana. Babu. So matan da suke competition da 'yan uwansu mata na gida, gaskiya shirme suke yi.
Me ya kamata su yi musamman in kishin nasu ya motsa?
Ko ma ba su karɓe ta da hannu biyu biyu ba, kar ki yaƙe ta. Don duk abin da kika nufe ta da shi wallahi zai dawo kanki.
Akwai tambayar da zan miki. Yawanci in kika duba yanzu za ki ga muna samun yawanci zawarawa. Wasu ƙaddara ya sa suka zamto zawarawa. Waɗansu mutuwa kan sa sukan zamto zawarawa.
Ƙwarai.
Waɗansu rashin haƙuri ne. Yawanci a zawarawan da ake da su a yanzu, wasu irin hali suke ciki kuma wani irin kallo kike tunanin ake ma irin waɗannan zawarawa yanzu a halin da ake ciki?
To alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya. Ni dai kafin na sake aure a 2019 sai da na shekara 6 ina zawarci. Kuma har ga Allah wannan lokacin ban taɓa ɗaukan kaina wata bazawara ba.
Me yasa?
Na yi aure, Allah ya ƙaddara auren ya mutu. Ban ga wani abu a cikin wannan ba. Allah ne ya rubuta. Za ka aura wane daga rana kaza zuwa rana kaza, za ka haifan mashi wane da wane da wane, rana kaza auren zai mutu. Kai ka kashe? Ba kai ka kashe ba. Allah ne ya raba auren saboda zaman ya ƙare. So mutuwan aure idan ya ƙare babu wanda ya isa ya ƙara saƙon ɗaya a cikin shi. Da arziki da mutuwa da haihuwa da aure wallahi ƙaddara ne daga wurin Ubangiji, ba wayonka ba ne ba. Da na bar gidan mijina a wannan lokaci, a wannan shekara guda 6, ni ba a taɓa hantara na ba. Iyayena ba su taɓa ce mun bazawara ko fita mana ko kaza, irin wulaƙancin nan da ake yi ba a taɓa sa ni a gaba ana yi mun ba. Wasu suna fama daga iyayensu, wasu mutanen gari, wasu 'yan unguwa, wasu 'yan kowa da nashi, amma ni ban taɓa ba sai da ma na shiga siyasa ne nake jin kalma ai bazawara ce. To zawarci dai yana kan kowa. Har yau har gobe babu wacce ta karɓa certificate na zaman gidan miji, na zaman aure. Kullum.
Shi zaman aure makaranta ne. A kullum akwai sabon abu da baki san shi ba. Ko kin shekara 50 da mijinki, sai ya yi maki wani sabon abu da baki san shi ba. Shi yasa ake jaddada wannan haƙuri, haƙuri, haƙuri. Mata kuma kowace da irin juriyan da Allah ya bata. Wata yanzu za ta gaya maka matsalanta, ba ta son mijinta na zinace zinace. Ba laifi ba ne, jihadi take yi.
Ba laifi ba me?
Yaƙi take, ba laifi ba ne don ta nuna ba ta so ba.
Ai na'am.
Ba ta son mijinta da zinace-zinace saboda tana son rahaman Ubangiji a tare da mijinta. Tana so ta raba shi da wani masifa ne da yake cutan shi ta cikin jikin shi da bai sani ba.
Amma waɗansu matan sun san ta wani siga za su biyo su hannun mazajensu irin wannan abu?
Misali yanzu in muna magana yanzu zinace-zinace, ba karfinki ba ne ba zai sa ya daina ba. Idan namiji ya accepting cewa abin da yake yi laifi ne, kuma namiji mai tsoron Allah ya san in yayi yana jin kunyan Ubangiji, to shi ne fa zai iya barin wannan abun. Za kuma ka sani. Amma yau ka
Amma ba kowace mace za ta fahimci mijinta yau yana so ya ƙara aure ba ta fahimta.
Ni kamar ni, har ga Allah, yanzu mijina kwata-kwata mun kusa shekara 2, amma babu wani abun da yake yi ko da zai yi ko da yake tunani da bana sani.
Eh?
Ai kowace mace da irin
Kaifin basiran
exposure da basiranta. Akwai macen da ta shekara 10 da kai bata san ka ba, bata gane ka ba, bata san da wa take zama ba. Akwai wacce za ta yi wata ɗaya da kai ta gane ka, ta kuma gane duka al'amarinka. To irin wannan matan sukan wahala a gidan mazajensu, masu yawan gane abubuwa.
Masu yawan ganewa suke wahala koko?
Su ne suka fi wahala.
Me yasa za su fi wahala bayan sun riga
Duk motsin mijin suna gane me ake ciki. Yanzu dai mu bar wannan magana, mu dasu, mu dawo mu ci gaba da maganan mu na maganan kishi da kake magana. Wannan abu mata da dama da yanda suke ɗaukan shi. Ni dai Munira, duk ran da zan fara tunanin cewa duk abubuwan nan da mijina yake yi a waje ya je ya yi, kaga na daina son shi kenan.
Idan kika faɗa ka?
Ba zan kai kaina ga halaka ba. Akwai matan da in majajensu na yi sai su ce su ma za su yi. In mijinka ya yi tafiya, kai ma ka je wurin wani. Akwai masu waya suna kwana da maza akwai a waya, akwai masu biye-biyen mazan dan kuɗi, akwai masu shaye-shaye, akwai masu maɗigo. Kowace mace da abin da take kwantar makanta da hankali a wannan gidan mijin da shi mijin yana tunanin haƙuri ne ya zaunar da ita. Wata har ga Allah mai tsoron Allah ce, haƙurin ne ya zaunar da ita, tana neman lahiranta ne, but at the same time tana hallaka mijinta ne. Tunda ai zaka so dan uwanka da kake aure, ko in ce mijinka da kake zaune da shi, zaka yi fatan ku haɗu a gidan aljanna, ku ci gaba da rayuwanku a can. Amma da yawa mutum ɗaya ne zai shiga ya bar ɗaya. Da wuya yanzu, Allah na tuba, ka ga mata da miji duka. Yana faruwa, ba wai bai faruwa ba, yana faruwa. Amma kamar yadda na gaya maka, muna kai ma mazajen mu da halaka. Su sun fi so, wasu mazan sun fi so ka cire idanuwansu a kanka,
To idan baki cire idanuwanki ba, da ƙarfin yaji zaki raba shi koko ta wani siga zaki bi ki jawo mijinki ki sa shi hanya daidai?
Shi yasa na gaya maka a farkon auren- shi yasa na gaya maka A farkon auren da kuke ƙoƙarin ku gane juna, zaka so ka yi da ƙarfi.
Misali.
Daga baya kuma zaka ga to ai wannan abin ya wuce tunanin mutum. Dole ne ki dawo ki zauna, ki durƙusa gaban Ubangiji, ki gaya ma Allah damuwanki. Mata da yawa suna gaya wa malamai ne damuwansu, suna gaya wa bokaye damuwansu, ko suna gaya wa 'yan mazan da suke bi damuwansu a waje. Ba shi ne zai kawo miki sauƙi a rayuwa ba. Wannan sai dai ya ƙara dulmiyar da ke cikin masifa. Shi yasa Annabi ya faɗa mata sun fi yawa a wuta. Wasu a ɗakin mazajensu suke jawo ma kansu shiga wannan wuta. Kamar ni na gaya maka, mata da yawa su da a kira su bazawara, gwanda sun zauna a gidan mijin, sun ɗauka wulakancin, sun ɗauka dukan, sun ɗauka rashin mutuncin, sun ɗauka duk wani abu da zai je ya masu. Gwanda a ce sun zauna da wannan wulakancin da a ce musu bazawara. Wasu kuma mijinsu na neman mata, su ma suna neman maza, sun gwammace su yi wannan rayuwa da a ce su fita su zaman bazawara. Ni dai da na yi wannan rayuwan, gwanda an kira ni bazawara so miliyan, saboda da na saba ma Ubangiji, gwanda na saba ma al'umma su su ganni a bazawara. Na ki zama auren na yadda, saboda na ƙi yin abin da wasu matan auren suke yi. Kana da 'ya'ya, ba ka so yau a masu a kira su da wani mummunan suna ko wasu munanan abubuwa.
Amma irin wannan, ɗazu na yi magana akan ciwon damuwa, yawancin maza mata da suke da shi. Waɗansu matan sukan shiga wannan yanayin bayan sun zake sun tsinci kansu kila shaye-shaye. Suna tunanin wannan shi zai rage musu damuwan da ke damun su.
Shine maganar da nake maka. Tunanin mata mai aure daban ne da mace mara aure. Kaga yau a ce Yau a ce kwata-kwata baki taba aure ba a rayuwanki, burinki yau ki aure ne.
Me bambancin mai tunaninsu?
Shine damuwan mace wacce bata taba yi ba. Allah ya bata mijinta kaman wacce, kaman wane, na haihu kaman wacce, kaman wane. Muna manta da addu'a mu roƙa nagari. Mu roƙa Allah mai tsoron Allah, mai bin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna mantawa. Kullum mu muna so mu yi aure ne, shine tunanin wacce bata taba aure ba. Bazawara ko da ta shiga ta ɗanɗana, ta doku, ta wahala, ta wulaƙanta, wacce ta wahalan nake gaya maka. Ita kuma kullum addu'anta wani sana'a ne za ta yi da zai kawo mata rufin asiri, wani kaza za ta yi, tana so ta inganta kanta, ta samu abin yi. Shine tunanin bazawara, saboda in ka lura zaurawa da yawa a arewacin Najeriya su ne suka fi ma yin abubuwa da dama na ci gabawa. Biyu kenan. Akwai bazawaran da ita ce ta kashe aurenta domin tana hangen wani abu ko abubuwan da mijinta yake mata bata da godiyan Allah, bai ishe ta ba, abubuwan da yake mata bai yi mata ba, so tana hango na gaba, sai kaga ta kashe aurenta. To irin wannan kuma ko ta kashe auren sai kaga tana cikin wahala wanda ci ma ya gagare ta. Abu na uku, matan aure ita kuma tunaninta ita ma daban ne. Ga tunanin mijinta, ga tunanin 'ya'yanta, ga tunanin harkokinta na yau da kullum, ga tunanin lahiranta. Ita kuma nata damuwan kenan. So ni sanda nake bazawara, sanda nake budurwa, tunanina daban. Sanda nake bazawara, tunanina daban.
Na fahimta.
Yanzu da nake da aure, tunanina daban.
Wato tunani uku kenan dai.
Tunani uku ne.
Kafin aure.